Muna gode mishi, muna neman gafara ga Allah subhanahu wataala, wannan da ya halicci mutuwa kuma ya halicci rayuwa, ya yi halicci rayuwa da mutuwa gawa ga ɗan adam. Don mi Allah ya yi wannan? Domin ya jarabci bayan shi, wane ne zai kyautata aiki tsakanin shi da Allah subhanahu wataala game da wa'annan ababe guda biyu, shine rayuwa da mutuwa. Allah shine mabuwayi, Allah shine mai gafara. Muna gode ma Allah subhanahu wataala, muna neman taimakonsa ga dukkan al'amuranmu, muna neman shirya zuwa ga Allah subhanahu wataala, muna neman gafara gare shi, muna neman Allah tsari daga sharrin da kawo wanda suke aikatawa da miyagun ayyuka. Babu shakka, duk wanda Allah ya kaddarshe shi da shirya, gane hanya kirki, ya zama ya riko da addini, mai aiki da addini, mai fahimta game da addini, to ba za ka samu wani karkatacce wanda zai zo ya batar da shi ba. Wanda Allah kuma a cikin ikonsa da amincewarsa bai kaddarce shi da shirya ba, to ba za ka samu wanda zai shirya da shi ba in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Na shida ba wanda ya cancanci a bauta ma bauta ta gaskiya ta haƙiƙani sai Allah shi shi kaɗai. Allah nan da bai da abokin tarayya a cikin mulkinsa, bai da abokin tarayya a cikin dukkan al'amuransa. Ina shaida manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Ya ku bayan Allah, ina wasiya da ni kai karan kaina da kuca da mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, domin jin tsoron Allah subhanahu wata'ala garkuwa ce ga mumini wadda za ta yi mai kariya daga fada wata jahannama. Jin tsoron Allah a duk inda ka samu kanka, ya kai bawan Allah, wannan taƙawan naka shine zai zama garkuwa gare ka wanda zai kare ka daga faɗawa azaba Allah ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya umurci bayansa cewa su yi mai da'a, suwa Allah subhanahu wata'ala da'a, su riƙi abin da ya turo musu ta harshen manzon rahama, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su bi umarni ne, su aikata abin da aka karanta da su gwargwado, sannan su kauce ma abin da aka tsoratar da su. Allah ya tsoratar da bayan shi game da saba mishi. Ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani da hadisai da dama a cikin hadisai ingantattu wanda ake karanta mana dare da rana, ana yi mana gargaɗi game da saba ma Allah, ana tunatar da mu, ana tsoratar da mu game da abin da ya shafi saɓon Allah subhanahu wata'ala da kuma abin da yake sauka ga wanda yake saba ma Allah idan ya mutu bai tuba ba. Haka manzon rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, shi ma ya tsoratar da mutane, ya umarni ga mutane zuwa ga da'a zuwa gare shi, shi ma ya tsoratar da su game da saba ma Allah subhanahu wata'ala. Allah maɗaukakin sarki ya yi bayani a cikin littafin shi na abin da zai samu wanda ya mutu yana saba ma Allah da miyagun laifuffuka ba tare da ya tuba ba, da kuma zunubi na azabar da za ta same su, da kuma haɗarin da zai samu shi wannan mai saba ma Allah, in ma shi kaɗai ne, in ma a cikin garuruwa, in ma a cikin ƙasa gaba ɗaya, irin fushin Allah wanda zai sauka a wannan ƙasar da ake saba ma Allah, saɓon da ya kai ƙoli. Ya ku bayan Allah, inna Allah qad ja'ala li kulli shay'in sababa. Babu shakka Allah ya sanya dalili akan kowane irin abu, dalili akan abin da zai jayo amfani, zai jayo rahama, zai jayo ni'ima zuwa ga bayan shi, da kuma ayyuba laifuffuka waɗanda za su tafi da rahamar da Allah yawa bayan shi, da masifofi waɗanda za su tafi da albarkar da Allah su kusa a wannan ƙasashen ko wannan garin ko wa'annan jama'at. Babu shakka, ya ku bayan Allah, yi ma Allah subhanahu wataala da'a da yi ma manzo rahama, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da'a, Wa'annan ababen, riko da Alƙur'ani, da aiki da Alƙur'ani, da fahimta Alƙur'ani, riko da sunna, da aiki da sunna, da fahimta da sunna, da aiki da magabata waɗanda suka karantar da mu wanda ya dace da Ƙur'ani da sunna, waɗannan ababe babu shakka suna jayo ni'imar da babu ta a cikin ƙasa, suna jayo albarkar da babu ta a cikin ƙasa, suna jayo arziki ga bawan da baya da shi. Yi ma Allah da'a da yi ma manzo rahama sallallahu alaihi wasallam da'a da bin karantar su Qur'ani da hadisi suna jayo duk abin da babu shi na rahama zuwa ga mutane, da kuma kiyaye rahamar da Allah yi wa bayi ne ba za ta gushe ba. Mutuka Allah ya wa bayi ne rahama, ya saukar da albarka a cikin ƙasa, ya saukar da ni'ima a cikin ƙasa, ya saukar da kwanciyar hankali da natsuwa da samun abinci ko ina a yalwace. Wannan jin tsoron Allah da kiyaye dokokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za su kiyaye duk wa'innan abubuwan da Allah ya karanta da musu. Amal ma'asi, amma kaga sabon Allah, kaga bijire ma dokokin Allah, kaga fito na fito da dokokin Allah, kaga yi banza da yohi da dokokin Allah da manta da su da kau da kai da gare su, wa'innan dalili ne na tafi da ni'imar da Allah ya wa bayan shi. Dalili ne da sabon Allah idan aka yi dumu-dumu da shi, aka riƙe shi shine abin ƙawa, aka riƙe shi shine abin aikatawa, aka sa shi gaba, to babu shakka za su tafi da dukkan wata ni'ima wadda Allah ya wa ɗan adam. Sannan kuma za su saukar da azaba zuwa ga wannan al'umma ɗin da ta kasance aikin ta saɓon Allah. Ya ku bayan Allah, ku kiyaye saɓa ma Allah da aikata zunubai. Ku ji tsoron haɗarin da yake ciki a wajen saɓa ma Allah da aikata zunubai ko waɗanne iri ne. Ku ji tsoron waɗannan abubuwa akan jikinku ko zukatunku. Za ku saɓon Allah yana cutar da jikin ɗan adam. Saɓon Allah yana cutar da jikin ɗan adam. Idan kai bawa ka kasance mai saɓo a koyo shi, babu ruwanka da kawo ka tuba, babu ruwanka wa ya halice ka, don me ya halice ka, akan me an ka halice ka, menene makasudin halittaka, kai ka rige kamanta, ka rige kamanta game da wannan. To gaba ɗaya wa'annan, wato Allah subhanahu wataala ce za ka cutar da zuciyarka. Saɓon ya kai saɓo, har Allah ambaci zuciyar da ta kai inda ta kai a wajen saɓon Allah ce kalla barrana ala qulubihim ma kanu yakasibun. Zukatu sun yi tsatsa, sun yi kirsa, wai don mi? Saboda saɓon Allah, kauce ma dokokin Allah, fito na fito da dokokin Allah, bijire ma dokokin Allah, jifa da dokokin Allah, kauce ma addini yana sa zuciyar ɗan adam ta yi tsatsa, kamar yadda Allah ce rana ala qulubihim, zuciya ta yi tsatsa saboda mi? Ma kanu yakasibun, saboda miyagun ayyukan da sun ka kasance suna aikata maka suwa bayan Allah. Jama'a, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ya ku bayan Allah, wantaziru, ku duba da kyau, ku yi tunani, ku duba da kyau, dubi na natsuwa. Ya ku bayan Allah, ku yi tunani irin ababen da suke samuwa ƙasashe na girgizar ƙasa, na kashe-kashe, ba abin da ya ja wannan wallahi sai mugun saɓan Allah. Duk ƙasar da kaga an cika girgizar ƙasa, to kaga wannan ƙasa saɓon Allah ya kai inda ya kai. Wadda ba ta kai gare ta ba, sai Allah ya kwankwaɗa ma azaba gwargwadon laifinsu, gwargwadon laifin al'umma, gwargwadon abin da Allah zai na musu na masifa da kuma azaba. Sannan kuma za ta sabon Allah zai gada nau'uka masu ɓanna za a sauka, sharri zai yawa, fitina a cikin ƙasa za ta yi yawa, masifofi za su yawa a cikin garuruwa. Ya ku bayan Allah, babu shakka sabon Allah da aikata zunubi shine asalin kowane irin bala'i a cikin duniya. Sabon Allah da dumu-dumu a wajen zunubai shine yafi komi zama bala'i a cikin ƙasa. Ya ku bayan Allah, laysa fi dunya wala fil akhirah sharrun wala da'in wala bala'in illa wa sababuhu adh-dhunubi wal ma'as Babu shakka babu wani sharri da ciyo da bala'i a cikin ƙasa face wannan abubuwan da suka samu a mutane su ne dalili na samar da su. Dalili saɓon Allah da aikata zunubai babu li babu la babu wayawa su ne za su haifar da masifu a cikin al'umma. Ya kai bawan Allah, ya tunani me ya halakar da al'ummomin da sun gabace ku? Baka samu labari ba? Al'ummomin da Allah ya halaka guda-guda daban-daban, menene ya halakar da su? Zunuban da suka yi masu yawa, zunuban da suke aikatawa, saba ma manzanninsu, kauce makarantar so manzanninsu, shi ya sababin musu da Allah ya halakar da su. Wama uzibatul ummati min umamil madiya, ba abin da ya sababar da al'ummar ta wuce illa bi zunubiha, face aikinta da aikata na zunubi. Fa fi kulli ayatin ibra. Ya kai bawan Allah mai tunani mai hankali, a cikin dukkan ayoyin Allah akwai abin da ya kamata ka tsaya ka lura ka fahimta ka yi tunani akan shi. Wa fi kulli mathalin, a kowane misali, min al'umami sabiqa, daga al'ummomin da sun gabata, balagun, akwai isuwa gawa li zikra, ga mai hankali, ga mai tunani. Kamar da Allah ya bayyana wannan dalili na halaka al'ummomin da sun wuce da yi musu azaba, Allah ce fa kullan, duka wa'annan al'ummomin, akhadna bi dhanbi, Allah ce mun kama su da zunubansu, mun kama su da laifukan da suke aikatawa. Faminhum, daga cikin wa'annan al'ummomin, man ausna alaihim hasiba, akwai mutanen Adawa, ƙididanci da takwalci da fito na fito da suka wa Allah, Allah ya halakar da su. Menene Allah ya aika musu? Allah ya aika musu iska ya halakar da su, ya aika tsatsawa ta halakar da su. Wa minhum, daga cikin su, man akhazatuhu sayha, akwai da tsawa ta kama su, su ne mutanen Annabi Salihu alaihi salam, Allah ya halakar da su da iska. Wa minhum, daga cikin al'ummomin da Allah ya halaka, man khasafna bihi al-ard, akwai Karuna da Hamana da jiri da kansu da Allah ya ba su dukiya ya shimfiɗa, suna ganin tunaninsu da ƙarhinsu da azancinsu da iya biɗarsu, shi ya ba su dukiya. Allah ya gargaɗi gare su: wabtaki fi ma ataka Allahu darul akhirah wa hasin kama ahsana Allahu ilaik. Amma suka kauce, suka jaje baya. Ni Allah ya musu? Si Allah ya sa ƙasa ta kama su, suna can suna tafiya sai ila yawmul qiyama. Ya kai ban Allah da Allah ya azita, kakkai tunanin iya biɗarka da azancinka da ƙarfinka da tafiya ƙasashenka su suka baka arziki. A'a, ya baka ne ganin dama ta, ba ka kowa ba. Sai ce kuma arzikin da ya baka a ƙarƙashin wannan baka taimaka bayan Allah. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, kyautata kamar yadda Allah ya kyautata zuwa gare ka. Taimaka ma bayan Allah irin halin da ake ciki, misali irin yanzu nan da yafi kowane lokaci buƙata. Ka kalli sauran mutane, wani kila zai kai kwana 10 kila bai taɓa samun abincin da ko rabin ciki ne kai ba. Iyalansa su kwanda kuka su tashi da kuka, ba abin da yake ci. Ya ku bayan Allah masu halin da Allah ya sayar ma, ku dubi halin da bayan Allah ƴan uwanku suke ciki, ku taimaka musu irin abin da Allah, yanda Allah ya taimaka muku. Ku ɗibi dukiya ku ba su, Allah zai saka muku fiye da abin da kun ka ba su. Allah ta'ala shi gafarta mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minhum man akhadhatu sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Daga cikin akwai wa'inda mun ka nutsuwa da ruwa, shine Fir'auna da jama'arsa. Allah ya halakar da su da ruwa, Allah ya nutsa su da ruwa ba don kun ba fito na fito da annabin da Allah ya aika mishi, fito na fito da manzon da Allah ya aika mishi. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wataala. Muna cikin musifofi daban-daban, muna cikin bila'o'i daban-daban. Mu kalli yadda muke ciki a duniyar nan tamu. Koyaushe shugabanni sai a ce gara na jiya da yau, masifofi gara ta jiya da yau, kuma abin haka suke tafiya da guda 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 guda. Matuƙar ba mu kuma zuwa ga Allah ba, mun kai riko da addini, muka gyara halayenmu, muka gyara ɗabi'unmu, muka gyara kasuwancinmu, muka gyara wuraren zamanmu, to wallahi sai abin da Allah yi. Jama'a, mai wayoyo mu dawo mu san don menene Allah ya halicce mu.
Menene makasudin halittar mu? Kuma yaya Allah ya ce mu nemi abincin da za mu ci? Ta wani hali, ta wace hanya? Ya ku bayin Allah, ga masifofi sun daban-daban. Kowace masifa, in waga ta wuce, waga za ta zo, in waga ta wuce, waga ta zo. Amma kuma har yanzu mun ƙi hankalta, mun ƙi dawo mu gane wa menene sababin wa'annan abubuwa. Kashe-kashe kamar suna ƙaruwa, ga talauci, ga yunwa, ga rashin harkar da nake yi, ga rashin abin da za a yi. Menene mafita? Wallahi mafita mu kuma ga Allah. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan Allah ya wa mutane ni'ima, wallahi zai bar su da ni'imarsu. Ni'imar da Allah ya wa bayi ne ba zai canza ta ba, wallahi sai mutane sun butulci abin da ya musu na ni'ima. In kan sun ka butulci, sun kai fito na fito da addini, sun kai baya da addini, sai Allah ya janye ni'ima ta, ya kawo masifofi daban-daban. Mu kalli halayenmu, mu kalli bukukuwanmu na aure. Ka kalli malam, kamar ƙasa ba ta irin musulunci ba. Ana biki na aure, kaga mata na aure da 'yan mata daga riga, dogon riga sai gele. Wannan kawai ya isa ya sababu na azaba, kuma ba mu ciya ko kala. Kai namiji mai gida, kowane yana da iko a wannan abin. Bukukuwa in sun kasa, kaga mata suna tafiya a tituna tsirara. Wannan shi karan kan shi bila'i ne. Yau mu diba da za a ce an kai ma saurayi goro, yau an kai mai goro, an ce an bashi mata, an kai goro. Kaga wani ya sai lemo katan 20, 30, 40, 60, har ma sama ga 100. Ina za a da shi? Don Allah jama'a, wani addini ya karanta da mu wannan? Wani addini ya karanta da mu wa'innan ababe? Shin ba mu kalli yadda sahabbai suka yi aure ba? Shin annabawa ba su yi aure ba? To me yasa a wajen auren mu, me yasa a wurin bukukuwan mu na suna da bukukuwan na aure babu suna a cikin su? Muna koyi da arna a bukukuwa. Za ka ga bukukuwan mu ba su da bambanci da bukukuwan arna. Idan kiristoci suna aure, za su ɗauko kiɗe-kiɗe da raye-raye. To yanzu bukukuwan 'ya'yan musulmi, a wanke saurayi, za a gayyato mai kiɗe-kiɗe, matan aure su fito su yi abin da suka ga dama, su yi ta'addanci, su yi ƙiriranci, su yi batsa irin yadda suke so. Shin wannan ba hito na hito ba ne ga addinin Allah? Ba hito na hito ba ne da Allah? To jama'a, mu gyara, mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara auratiyanmu. In dai auratiyanmu da muka yi ta sunnata, muna koyi da auren Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda aurata da 'ya'ya ne maza da mata, to mu ya saba makarantar suwati. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa ma atakum rasulu fakhuzuhu, duk abin da manzon ku ya zo da shi na addini ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ce kar ku yi shi, to kar ku yi. To mu mun kauce, mun kauce mu dokokin Allah ta'ala. Ya ba mu ikon gyarawa. Na'am, Allah ya ce, wa ma kana Allah liyadhlimahum. Wa'annan al'ummomin da duk Allah ya halaka da laifuka daban-daban, Allah bai zalunce su ba. Wa ma kana Allah liyadhlimahum, Allah bai zalunce su ba. Menene da Allah bai zalunce su ba? Saboda ya turo musu manzannin da suke karantar da su, ya turo musu manzannin da suna karantar da su, ba su yi umarnin manzansu ba. Allah ya ce, walakin kanu anfusahum yazlimun, su suka zalunci kawunansu. Kai bawan Allah da Allah ya jinkirta ma sai ƙarshen rayuwarka, wani hanzari za ka gaya ma Allah? Ya ayyuhal ladina kafaru la ta'tadiru yawm, la ta'tadiru yawm, innama tujzauna ma kuntum ta'malu. Allah ya kauce ma daga wannan faɗin magana ranar alƙiyama. La ta'tadiru yawm, babu wani hanzari wanda za ka gaya ma Allah ranar alƙiyama na rashin ibadarka, na rashin sun riko da Qur'ani, na rashin riko da addini, na rashin biyayya ga addini. Duka rayuwar mu kaf ɗinta babu abin da ba addini ba. Ni Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ittaqullaha haqqa tuqati, ya ce wala tamutunna, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka kuskura mutuwa ta same ka face kana mai miƙa wuya zuwa ga dokokin Allah. Kaf ɗin rayuwar ɗan adam, Qur'ani ya zo da yadda za ka tafi. Duk abin da za ka yi a duniya, babu abin da Qur'ani bai karanta da mu ba. Hatta magana ga hadisi ya karanta da mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, sai ce falyaqul khaira, Falyaqul khaira, ya faɗi alkhairi. Abincin za ka ce da iyalinka, sai da Allah ya ce, sai da Allah ya ce ga za ka cin shi, sai da ya karanta da kai shi. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Tafiya ga ƙasa sai da Allah ya ce wa ibadur rahmani allazina yamshuna ala al-ardi hawlan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Shan ruwa ga su, sai da manzo Allah ya karanta da musu. Ya jama'a, za mu kauta addinin mu? Muna koyi da arna, muna koyi da mutanen da babu ruwansu da addini, muna koyi da mutanen da suke so sun sako mu gaba. Turawan yamma da arna da arna masu riga cikin mu sun ɗaure musu da gindi, babu manufa addini gare su, manufa addini babu su. Wasu sanatoci da 'yan majalisu ba addini ne manufarsu ba, buƙatar su biya buƙatar su duniya, babu tsarin addini wasu daga cikinsu. To ya ra'ayi rayuwa ta tafi daidai? Kashi kashi bai kariya, sai abin nan wahala ba ta kariya. To jama'a, mafita guda ta, wallahi mu koma maka Allah. Babu wani ɗan adam wanda zai muna maganin wata masifa a cikin duniya, a cikin ƙasa, a cikin garuruwanmu, wallahi sai mun koma ma Allah subhanahu wataala, sai mun koma ga Allah subhanahu wataala. Ibadallah, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa azimuhu, ku girmama Allah, fi qulubikum, a cikin zukatanku. Duk inda kake, ka girmama Allah a cikin zuciyarka. Wallahi idan kana tuna Allah, kana girmama Allah a cikin zuciyarka, ba za ka saba ma Allah ba, ba za ka ƙetare gona da Allah ce ka shiga ba. Wa azimuhu fi qulubikum fa khafu jalla wa ala wa rakibuhu wa tafakkaru fi wuqufikum bayna yadayhi. Kun tunani ya ku bayin Allah, ya kai da Adam, ni kai mu yi tunani, wai ranar alkiyama idan Allah ya tada mu, wace irin tsayuwa ta za mu yi gaban Allah? Wa fakkaru fi wuqufikum bayna yadayhi, ku yi tunani na tsayuwa gaban ga ubangijin ku jalla wa ala. Qalu subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhan nas, Allah ce ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron ubangijin da ya halicce ku. Bayan kun ji tsoron Allah, wa khashaw yawman, ku ji tsoron wani yini yana nan tafi. Wa khashaw yawman, ku ji tsoron wani yini, la yajzi walidin an waladihi, mahaifinka wallahi ranar alkiyama ba zai barkata ma da komai ba, ƙiƙa na lada ba zai yi dai ƙara maka ba. Wala mauludu huwa jazin an walidihi shay'an, shi ma ɗan ba zai kuskure ya ƙara maka ba ko ya ce ka bashi. Kowa ta kai ni ta kai. Wal amru yawma idhin lillah, wal amru yawma idhin lillah. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah. Inna wa'adallahi haqqun, tabba alƙawarin Allah na tashin alƙiyama gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Ya kai bawan Allah, kar ka kawar duniya da jin daɗin duniya da rayuwar duniya ta ruɗe ka, ta hana ma bautan ubangijinka, ta mantar da kai game da ubangijinka. Wala ya garuranakum billahi al. Kada kuskure shedan ya sa ka gaba, ya nosa ka, ya hana ma bauta Allah, ya haramta maka samun albarka zuwa ga ubangijinka. Babu shakka inna husulul masa'ib, samuwan masifofi daban-daban da suke sabon mu, la yakunu illa bi sababi ma takasibu aidin nas, ba abin da yake sama wallahi sai daga abin da hannayen mutane suke aikata na sabon Allah. Duk wannan masifofi na kashe-kashe, na wannan yunwa da talauci, duk wannan laifukan mu su suka sababa mana wannan laifukan mu. Kullun ya za mu yi? Muna cikin firgita, tashi hankali da yunwa. To abin da mutane suke aikatawa na laifuka zuwa ga Allah, wato shi ya sababar da wannan. Min al-ma'asi wal mukhalafa, na sabon Allah da saɓani akan al'amura. Daga cikinsu akwai akalun riba, cin riba akan kasuwanci na daga cikin abin da zai sababar da masifa da tashi hankali. Wantisharul fawahish, da alfasha ga ta ta yaɗu, ga zinanan ta zan abin alfahari ga mutane. Ita ba ma komai bace a halin ita zina ba komai bace. In ma baka yin kila ga masu da baka da mawayo ko baka da azanci, bayyani kirikiri ga ta, ita ba abin ɓoye na ma gare ta ba ita zina din, wadda Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan, ko kusa ga zina Allah ya ce ku yi, amma ta zan abin kawa ga mutane. Allah ta'ala shi gafarta mana. Wa akalul kuffar wa ikramul kuffar wa ikramul kuffar, da girman waɗanda suke sun yi banza da addini, sun yi nisa da addini, sun kauce ma addini, su ne masu girma a idanun mutane, su ne manya-manya a idanun mutane. Wal fujjar, da fasikai ga sunan Su ne adda daraja ga idanun mutane. Wa ikramul kuhan, da girman bokaye, don wani bokaye sun yi daraja da girma bisa ga malaman sunna. Ya yi girmama bokaye, ya yi ɗiba dukiya ta ya tura ta ga bokaye bisa ga ɗibi dukiyar ya dibi masu karantar da addini, masu ɗawainiya ga addini. Ya hisan wa'incan mahauciya shi kaza, ya yi kaza, ya bar kaza, don ganin cewa shi zai kare shi ga dukiya ta, ko shi zai kare shi kada wani ya yi mai samu ko ya yi mai sihiri. Wallahi ba wanda zai sababa ma da wani abu in ba Allah ba. Ba mai ma kariya in Allah ya kadirce ka da cuta. Boka ƙarya yake, shi karan kanshi bai barkata ma kanshi komi ba. Bu'ufu talib wal matlub, shi bai barkata ma komi kai ne komi ba. Saboda ka ƙyale kazami mushriki arne kawai, ka zo ka rungumi Allah, riƙe azkaru, ambaton Allah dare da rana, a cikin mota, a cikin tafiya. Wallahi Allah zai maka daga azkaru in ka riƙe wayannan, riƙe ibada Allah. Duk mai nuhin ka da shiri, Allah zai kare ka. Duk mai nufin ka da mugun abu ga dukiyarka, ɗiba ka basuwa, shi alƙalin zai kare ka, zai kare dukiyarka. Allah ta'ala ya gafarta mana. Wa ihanatu salihin, da wulaƙanta da mutanen kirki, raina mutanen kirki, a ɗauke su ba kowa ba, mutanen kirki a riƙe su ba kowa ba, yana sababar da masifa a cikin ƙasa. Wato bayu salat, da walakantar da sallah, tozartar da sallah, rashin yinta a cikin lokacinta ba tare sanin ƙa'idodinta ba, da wajabanta da farillanta da sunoninta, duk ba a dai damu da su ba, a dai ji a yi sallar. Bai san abin da zai bata ma zai gyara ta in ta lalace. To wa'annan abubuwa wato duk suna cikin ababen da suke sababar da masifa a cikin ƙasa. Wa man'u zakat, da hana zakka, wa ittiba'a shahawat, da bin ababen da rayuwa take son ta aikata na sha'awa, duk yana cikin abubuwan da suke sabba mana masifa a cikin wannan ƙasa. Wa anibu ila rabbikum, ya ku bayan Allah. Wantizaru bish, da kuma algushu akan kasuwanci, hada mai kyau da mara kyau, hada mai kyau da mara kyau ko ragewa, duk yana cikin masifofi da ke sababar a wannan ƙasa. Ma sababar da masifa algushu, hada mara kyau da mai kyau, ko ka rage, ko ka yi duk wani abu da wanda zai sa dukiya ta ƙaru. Babu abin da ke ƙara dukiya sai albarka. Komi ƙarancin riba in ka same ta, sai Allah ya sanya min albarka. Haramun komi nisanta, in kuma kaga tana yi sama, to wallahi ka ji tsoron Allah. Allah yana ma istidraji, kiwon ragon layya, idan ya kama ka wallahi ba za ka kuce mishi ba. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa anibu, ya ku bayan Allah, ku dawo zuwa ga Allah. Wa anibu ila rabbikum, ku dawo zuwa ga Ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku miƙa wuya, ku miƙa wuya zuwa ga dokokin Ubangiji. Min qabla an ya'tiyakum al'azab, tun gabanin Allah azaba Allah ba ta zo muku ba. Idan azaba Allah ta zo muku, thumma la tunsarun, wallahi ba za ku samu mai taimako ku ba, ba za ku samu wanda zai agaza muku, wanda zai kare ku daga azabar Allah. Bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu riko da dokokin Allah, mu dawo mu riƙe addini. Akwai masifofi daban-daban, kuma in ba mu dawo ba, Allah ya sauwaƙe. Mu kalli ha masifofi ko shi ƙaruwa suka yi. Idan wannan ta wuce, wannan za ta zo. Muna cikin wannan, sai mu ji wadda ta fita ma ta zo. Me yasa? Mu muka ja kanmu, mu muka ja kanmu. Ga dai zagi zuwa ga shugaban, to ka ɗebe ma shugabanka albarka, sai yaya? Kai ne ka adda iyalinka da kai da iyalinka, mota kata, sai ka samo direba ka ce ya ja ku ya tafi da ku. Direba ya kai 180, sai ka ce ya kai wanga direba, Allah shi makamtar da kai. Da Allah, idan direba ya makance, ya za a yi? Ya halaka za ku yi ko ba za ku halaka ba? To haka tsine ma shugabanni, Allah ya isa mana, Allah ya ɗebe musu albarka. To ba harka ta idan shugaba Allah ya ɗebe mai albarka, to kai ya ce albarka za ka samu? Ka roƙi Allah ya sanya mai tunanin da zai dawo ya gyara. Kowane irin shugaba na, ka roƙa mai Allah ya sa mai tunani da shi da magoya baya su gyara. Allah ta'ala shi gafarta mana, Allah shi gafarta mana. Ya Allah, muna roƙonka don girmanka da ikonka da bawayarka, Allah ka ba mu zama lafiya da kwanci hankali. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanci hankali. Ya Allah, muna roƙo gare ka, wayannan ƙasashen guda biyu, Allah ka kawo mana zama lafiya da kwanci hankali. Ya Allah, duk abin da ake nufi na sababa tashin hankali, Ubangiji Allah ka nisanta da mu da shi. Ubangiji Allah ka kau da shi.
Allah kakka nuna wannan aiki ya tabbata. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin waɗannan ƙasashe namu guda biyu. Duk wani mai son wannan ƙasashe su samu tashi hankali, Allah ka mai da tashi hankali nan zuwa gare shi. Duk wata ƙasa mai son waɗannan ƙasashen su ɓarke su samu tashi hankali, Allah ka mai da tashi hankali ga wannan ƙasar. Allah ka tufa mana asiri duniya da lafiya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Yan kasuwa suke taimaka ma bayan Allah a sarari da ɓoye, Allah ka taimaka musu, ka tsare dukiyoyinsu. Wanda suna su taimaka ba su da hali, Allah ka yassara musu, kai musu buɗi. Allah ka buɗa mana ƙofofin kasuwanci sama da ƙasa, Allah ka buɗe kasuwanci. Ubangiji Allah ka buɗe sama da ƙasa. Allah ka yi mana mafita, Allah ka yi mana mafita. Duk abin zai kawo tashi hankali a cikin wannan ƙasa shi namu, Allah ka kautar da mu da shi, Allah ka nisanta da mu da shi. Allah ka biya mana buƙatocin mu na alkhairi. Allah ka tufa mana asiri duniya da lahira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم رحمكم الله سبحانه وتعالى.